A tutorials namu na yau za mu yi bayani a kan yadda ake iya gane transactions na coins, ma'ana ta yadda za ka iya gane wannan coins ɗin ya yanayin transaction ɗinsa yake, ma'ana ta yaya ake ɗibansa a wannan lokacin, in seconds ake siyansa, in minute ake siyansa, wanda wannan zai taimaka wa mutum matuƙa ta yadda za ka iya gane kyan coins, ta yadda za ka iya gane me wannan coins ɗin mai kyau ne ko mara kyau ne. To ta ɓangaren transaction na coins akan iya ganewa. Duk abin da ana ta rubdugu a kansa ana siya, so kaga hakan shi ke tabbatar maka cewa wannan abu mai kyau ne. Duk abin da kaga kuma gashi an ajiye shi ko an kasa shi ba a zuwa siya, so wani abu ya nuna maka cewa me akwai alamar tambaya. So wannan gane transaction na coins zai taimaka wa ga duk wanda zai siya coins ya duba transaction ɗin wannan coins ya ga ya ake ɗiban wannan coins ɗin. Idan ga ana ɗiban wannan coin ɗin sosai, to kai ma za ka ɗan iya shiga ka ɗan siya wannan coins ɗin. So kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorials ɗin namu, muna da buƙatar a taɓa mana alamar subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kamar da muka ci bayani yadda mutum zai iya gane transaction na coins a nan gurin shine, a coins da muke da su sun kasu kashi-kashi, sun kasu a kashi daban-daban. Ma'ana kowane coins ya danganta akan wani network yake. Akwai coins ɗin za mu ga maybe iya kan network ɗin Ethereum blockchain, akwai coins ɗin za mu ga yana kan Binance blockchain, akwai coins ɗin za mu ga yana kan Metron. So ya danganta da wannan coins ɗin akan wani network yake. Misali, idan wannan coins ɗin da muke so mu duba transaction ɗinsa maybe yana kan BNB ne, ma'ana Binance blockchain, I mean yes, Binance blockchain, which is wanda ake kiransa suna mai smart chain. So da haka nan gurin shine za mu searching ɗin a me za mu shiga browser mu Chrome kamar da muke kallo a sama, ga wajen searching za mu taɓa. Idan muka taɓa wajen searching, za mu yi searching ɗin wannan suna mai suna BSC Scan. Wannan site mai suna mai bscscan.com kamar da muke kallo. So da haka nan gurin za mu taɓa me za mu taɓa searching domin ya kai mu kan wannan mai BSC Scan ɗin, domin mu searching ɗin wannan coins ɗin, domin mu tabbatar da cewa wannan coins ɗin mai kyau ne ko kuma a wannan coins ɗin mara kyau ne, ko kuma ya ake ɗiban wannan coins ɗin, in minute ake ɗiban su kuma a in seconds, sannan ya yanayin quantity da ake ɗiban wannan coins ɗin. So a nan gurin kamar da muke kallo, gashi ya riga da ya buɗo mana alama mai wajen searching, inda za mu yi searching ɗin a wannan coins da muke so mu tabbatar da coins ɗin mai kyau ne ko kuma mara kyau ne. A kamar da ko kuma yanayin transaction ɗin wannan coins ɗin da ake ana ɗiban sa sosai ne ko kuma a'a ba a ɗiban sosai. Idan muka ga mun kewaye da layi a nan gurin shine a nan za mu yi searching ɗin wannan coins ɗin. A wajen searching ɗin coins a hanyoyi ne guda biyu. Ko kai amfani da contract address na wannan coins ɗin. Idan aka ce contract address shine address na wannan coins ɗin. Kasancewan kowane coins yana da nasa address ɗin. So da haka ko ka searching ɗinsa da wannan address ɗin nasa, ko kuma ka searching ɗinsa da suna wannan coin ɗin. Amma a shawarce a nan gurin shine idan mun tashi za mu yi me za mu yi amfani da contract address na wannan coin ɗin. Saboda idan ka ce za ka sa sunan wannan coins ɗin, za ka ga akwai sunayen coins ɗin suna da yawa. So abu mafi ala shine idan ka ce za ka yi ba searching ɗin sunan, ba lallai ba ne ka samu asalin wannan coins ɗin mai kyau. Amma idan ka nemi contract address na wannan coins ɗin, to shi za ka zo ka yi searching a wannan wurin. Kamar da muke kallo mu a nan gurin za mu nuna duk coins ɗin da kasance na kan me kan Binance blockchain, shi za mu nuna yadda yanayin transaction ɗinsa yake. Ma'ana duk coins ɗin da ake amfani da shi, a misali wanda ake amfani da smart chain gurin yin swapping ɗinsa, ko kuma yake kan Binance blockchain, shine za mu shiga wannan scanner mai suna mai BSC scan. Wannan BSC scan ne za mu zo mu searching ɗin wannan coins ɗin da yake kan mai Binance blockchain. Kamar yadda muke kallo a sama ga Binance Smart Chain Explorer. So wannan duk coins ɗin da yake kan network ɗin Binance, so a nan gurin za mu yi searching ɗinsa, sannan kuma nan me za mu samu. So kamar da muke kallo za mu taɓa wannan wajen searching ɗin. Idan mun duba gashi alamar kibiya ya fito, ga kuma dashboard ya fito da za mu yi rubutu. So za mu danne, tunda ya riga na yi copy ɗinsa ne za mu ɗaga. Ga wajen pasting, zan taɓa pasting. So da haka ga contract address ɗin wannan coins ɗin ya riga da ya fita. So abu na gaba da za mu yi a nan gurin shine bacin mun saka contract address na wannan coins ɗin, ga wajen searching kamar yadda muke kallo, za mu taɓa wannan kalma ta wajen search domin ya yi mana searching ɗin wannan coins ɗin. So kamar yadda muke kallo gashi na riga da na taɓa. So yanzu da muke gani gashi ya riga da ya buɗe mana wannan abin da muka yi searching ɗin contract address ɗin. So wannan coin da muka yi searching ɗinsa, idan muka duba ƙasa za mu gani. Kamar yadda muke kallo wannan coins da muka yi searching nasa a nan gurin shine ga sunan coins ɗin nan. Wannan coin ɗin shine mai suna PEG tokens. Shi PEG tokens ya kasu kashi biyu, akwai wanda yake kan network ɗin Ethereum, sannan kuma akwai wanda yake kan network ɗin Binance. So wannan shine yake kan network ɗin Binance, a shi saka muka same sa a cikin mai BSC scan. Wanda BSC scan kamar yadda na faɗa, ta ne zaka je ka iya ganin transaction ɗin a coins da aka yi wanda yake kan mai Binance blockchain. Idan muka duba muka garzaya zuwa can ƙasa, Idan muka duba wannan guri, ga wani gurin wata kalma da aka rubuta me? Aka rubuta transaction. Gashi kuma already yana kan me? Yana kan transactions ɗin ne. Wato transaction shine zamu ga yanayin hada-hadar da ake akan wannan token ɗin mai suna PEG, domin mu ga yanayin da ake ɗiban wannan coins ɗin. Da haka idan kai ma kana da naka coins ɗin da zaka bincika ka ga ya yanayin kyan coins ɗin yake, idan wani abokinka ya ce ka siya wannan coins ɗin yana da kyau, so ta yadda zaka iya ganewa ka ga ya yanayin transaction ɗin wannan coins ɗin yake, ana ɗiban shi da yawa ne ko kuma ya. Duk da shi a kowane lokaci coins an fi so kafin a fara rubdugu ko kafin ya ɗaga ake so tun iya kwance ka siye shi. Da zarar ya ɗaga, da kai zai tashi, idan kai bincike ka tabbatar da wannan coins ɗin mai kyau ne. So kamar da muke kallo, za mu duba zuwa can ƙasa a transaction na wannan coins ɗin. Kamar da muke kallo, gashi ya kawo mana. Idan muka duba wannan line na farko, za mu ga a yanayin transaction da aka yi na wannan coins ɗin. So kafin wannan gurin, idan muka tashi wannan gun da aka saka sunan wannan coins ɗin mai suna a PEG tokens, so da haka za mu taɓa kan wannan coins ɗin ne. Idan kai kuma kai searching naka coins ɗin, so da haka a me zai kawo maka sunan wannan tokens ɗin a nan. Idan kuma gaba ga sunan tokens ɗin ba, so iya tabbatar maka da cewa wannan coins ɗin ba Binance blockchain bane, maybe iya kan Ethereum blockchain ne. So da haka za mu taɓa kan wannan Ethereum, kan wannan PEG ɗin ne kamar da muke kallo. Gashi na riga da na taɓa, zai kai mu fuska ta gaba domin ya kai mu transaction ɗin da aka yi na wannan coins ɗin. So kamar da muke kallo, gashi dai yana kan buɗewa. Idan mun duba, za mu ga wannan coins ɗin gashi ya riga da me? Ya riga da ya buɗe. So da haka idan muka duba a nan gurin da na jajen layin nan ƙasa, za mu ga me? Za mu ga total supply ɗin wannan coins ɗin, sannan kuma me? Ga holders ɗin wannan coins ɗin, adadin waɗanda suka yi holding ɗin wannan coins ɗin na me? Na PEG, wanda shi ma yana da matuƙar amfani ka gane total supply ɗin wannan coin ɗin, ka kuma san me holders ɗinsa. A nan guri idan mun duba, waɗannan su ne holders wanda suka yi holding ɗin wannan coins ɗin mai suna min total supply ɗin da aka yi na wannan coin ɗin mai suna PEG. Idan muka duba na ƙasar nan kuma, shine holders ɗin wannan coins ɗin, ma'ana wanda suke riƙe da wannan coins ɗin wanda yake kan me? Binance blockchain. Idan muka duba ƙasa kuma, wannan coins ɗin da aka rinƙa yin transfer ɗinsa ne daga waccan wallet ɗin zuwa wannan wallet ɗin. So da haka za mu yi ƙasa. Idan muka yi ƙasa a nan gurin kuma, the same thing, wannan contract address ɗin wannan coin ɗin ya ƙara kawo mana. Gashi nan contract address ɗin coin ɗin kamar muke kallo. Idan mun ga dama, za mu sake taɓa nan gurin, shi ma me za mu sace ɗin, za mu ƙara ɗaukan wannan contract address ɗin, maybe idan za mu kunna ta ko a cikin Trust Wallet ko a wani wuri daban. So da haka idan muka duba, za mu duba sama a ƙasa. Idan muka zo, ga adadin transfer da aka yi na coins ɗin idan muna gani. So abu na gaba da za mu duba a nan gurin shine, kamar da muke kallo a wannan fuska ta bayyana, misali za mu duba kan nan gurin an ce transfer. So wannan transfer ɗin da aka yi na wannan coins ne, adadin transfer da ake na wannan coins ɗin a yanzu. So idan yana kan transfer, idan muka duba za mu ga me? Ga yanayin transfer, ga contract address na farko wannan na saman. Idan muka duba a sakan 6 da ya wuce, ga contract address ɗin nan, sakan 6 da ya wuce, ga shi mai ya riga da ya transfer na wannan coin da wannan contract address ɗin. Sakan 6 da ya wuce an yi transfer na wannan coin ɗin mai suna PEG. So idan muka duba, an riga da an yi transfer wannan quantity, ma'ana wannan yawan an yi transfer ɗinsa daga wata wallet zuwa wata wallet. An yi transfer ƙwaya triliyan 1 zuwa wata wallet. Da haka idan muka duba na ƙasa, za mu ga shi ma an yi transfer daga wata wallet zuwa wata wallet, shi ma ya kai me? Shi ma ya kai ƙwaya a triliyan 3. So haka nan guntin da za ka iya gane me adadin transfer da aka yi na wannan coins ɗin mai suna PEG. Kamar da muke kallo a yanayin transaction na coins da muka ce za mu nuna, idan muka nuna mun ce wannan shine transaction na coins. So da haka za mu yi ƙasa. Idan muka yi ƙasa, wanda me a nan za mu ga transaction na wannan coins ɗin da aka yi. So da haka kamar da muke kallo, so gashi a nan gurin, wannan shine transaction ɗin coins ɗin da aka yi na PEG. Idan muka duba misali a wannan na farkon, ma'ana wannan kenan wanda muke gani mai sakan 14, wannan na saman, a wannan saman da muke gani, wannan sakan 14 da ya wuce an riga da me? An riga da an siya wannan coin ɗin mai suna PEG. Idan muka duba wannan, sakan 20 da ya wuce an siya wannan coin ɗin mai suna PEG. Idan mun duba sakan 51, idan mun duba minti 1, gashi in a seconds, in a minute ake siyan wannan me? Ake siyan wannan coins ɗin mai suna PEG, ko kuma ce me? Tokens. In a seconds, in a minute, gashi duka wannan tokens ɗin an siye su. Idan muka duba na farko mai sakan 14 da ya wuce, za mu ga me? An riga da me? An riga da an sai wannan coin ɗin mai suna PEG tokens na adadin BNB 0.000 kamar da muke gani. Gashi adadin wannan BNB aka siya. Idan muka duba na ƙasa nan ma, the same thing, shi ma gashi An sake siya, the same thing, gashi an siya. Wannan duka tokens ne da ake ta siya me na fake. So wannan shine transaction ɗin wannan coins ɗin. Abin lura nan gurin shine waɗannan seconds, minute ɗin zamu na dubawa, in a seconds ake ɗiban wannan coins ɗin. So da haka tan zai nuna mana cewa me wannan coins ɗin ya ɗaya daga cikin coins suka maybe masu kyau. So wannan shine da ake iya gane transactions na kowane coins a cikin me BSC scan, idan ya kasance wannan coins yana kan me, yana kan Binance blockchain. So kar ku manta kuna tare da channel ɗin YT Crypto. Ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.